Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mai sauraro a yanzu haka mutane da yawa ka san cewa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, babban burinsu shi ne su ga cewa ƙungiyarsu ta ci gaba, haka zalika ƙasarsu ta ci gaba. Wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, a yanzu haka ƙungiyar AES tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta canza ƙasar Jamhuriyar Nijar, ta canza ƙasar Mali, ta canza ƙasar Burkina Faso. Duba da irin yadda shugabannin ƙasashen suke fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a ƙasashen, waɗanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali sun kasance ƙasashe waɗanda za mu iya cewa a halin yanzu babu wanda ya kai su haɗin kai. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da za mu somawa da fadar shugaban ƙasa, inda a safiyar yau ɗin nan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci bikin rera taken ƙungiyar AES, haɗakar ƙungiya wacce wato aka girka domin fafatakar tabbatar ma ƙasashen mu cikakken 'yanci da kuma kwato arzikin ƙasashen daga hannun turawan mulkin mallaka. An gudanar da bikin ne tare da halartar manya-manyan magabata na ƙasa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Tahiya tana tahiya, haɗakar ƙasashen AES sai ƙara girma take yi da kuma daraja a ƙarƙashin ƙaƙƙarfar niyyar shugabannin ƙasashen na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wannan haɗaka mai daraja na ci gaba da wanzuwa ne a ƙarƙashin ƙwarin gwiwar al'ummomin ƙasashen na AES guda uku, waɗanda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe yau da 'yan shekaru domin ceton kansu da kansu. Shi yasa a kowace rana ta Allah, a kowace safiya, wannan ƙungiya ta AES sai ƙara ƙarfi da daraja take yi, kamar misalin wannan rana ta yau ɗin nan, 9 ga watan Yuli na shekara ta 2025, inda a fadar shugabannin ƙasashen guda uku aka ɗaga tutar ta AES tare da rera sabon taken da aka tsara ma ita wannan haɗakar.
A nan ƙasar Nijar, bikin rera wannan take na IOS ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da halartar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da shugaban majalisar tuntuɓar juna Dr. Mamudu Haruna Jingarai da shugabanni na madahun ikon ƙasa da mambobin majalisar ceton ƙasa da na gwamnati da wakilan ofisoshin jakadanci, musamman ma na jakadancin ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso, da ma'aikatan ofishin shugaban ƙasa da mambobin kwamitin tsara shi wannan take na IOS da kuma wasu daga cikin wakilan ƙungiyoyin fararen hula, inda da farko aka soma da rera taken ƙasar Nijar da kuma ɗaga tutar ƙasa kamar haka. Daga nan ne sai aka rera taken IOS. Bayan haka ne sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya gaisa da jama'an da suka halarci wannan biki na yau. Biki mai cike da ɗimbin tarihi da ma'ana sosai dangance da halin tsayin dakan da ƙasashen namu na IOS suka yi domin ƙwatar 'yancinsu da arzikinsu da mutuncinsu daga tura mulkin mallaka da danniya, kamar yadda Dr. Sumana Bubakar, minista kuma kakakin gwamnati, ya yi mana fashin baki a kai.
Bayan tambari da tuta na ƙungiyar IOS, yau ga mu mun samu da yardan Allah taken ƙungiyar IOS. Kenan babbar rana ce, ranar murna. Kuma in Allah yarda a gaba za a samu abubuwa na ƙaruwa na ƙungiyarmu. Ƙungiyarmu da yardan Allah kullum za ta ci gaba don alherinmu ne, don zaman lahiyarmu ne, don ci gabanmu ne mu duka, insha Allah.
Shi dai wannan take an samu nasararsa ne bayan jan ƙoƙarin da manya-manyan masana su guda 15 suka yi cikin ƙanƙanin lokaci domin samar mana da take mai kumshe da kalaman haɗin kai da gugurmaya domin tabbatar da cikakken 'yancin kanmu da martabar ƙasashenmu na IOS da kuma al'ummominsu, domin ɗaukaka muryar Afirka baki ɗaya da gurinta a faɗin duniya da kuma sararin samaniya, tare da haskaka ƙoƙarin da Afirka ke yi, musamman ma ƙasashen IOS, don kyautata makomar al'ummarta, bunƙasa tattalin arzikinta da kuma kula da ci gaban kanta da kanta a ƙarƙashin zufar goshin 'ya'yanta baki ɗaya. A ƙarshe, ku riƙe da cewa dai shi dai wannan biki na ɗaga tutar IOS a ƙarƙashin takenta, to an rera shi a yau ɗin nan a ƙasashen na IOS guda uku, ƙasar Mali da Burkina Faso, kamar yadda aka yi shi a nan ƙasar Nijar a lokaci guda. Gaba da labaran, mu sanar da kucewa a safiyar yau ɗin nan ne magatakardan ofishin ministan da ke kula da raya al'adu ya jagoranci sabga ta soma wato jarabawa ga ɗaliban nan su guda 19 da suka koyi ayyuka na raya al'adun ƙasa. Wannan shi da suka koyi ayyuka na raya al'adun ƙasa. Wannan shine karo na farko wato kuma da aka soma gudanar da jarawa a wannan makaranta mai suna Inaktaya, makaranta wacce take kula da raya al'adunmu da kuma wato ba da ilmummuka daban-daban akan ayyukan da suka shahi harkokin annashuwa da kuma sauransu. Ga dai ƙarin bayanin da Ali Bida, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin zartar da wannan jarabawar, ya yi mana a kai.
Wannan ma'anar shi shine an yara sun yi shekara 3 suna karatu, ya sun zo ga ƙarshen karatunsu sai a yi gwaji, wanda ya ci gaba ko ya kama aiki, ko kuma wanda ke da sauran karatu. To shine ma'anar wannan abin da muka yi yau safe. Wannan kwana 3 za su yi suna wannan aiki. Ba matsala ko ɗaya, ba matsala. Tunda kun ga Director General na nan gidan da President da jury ba su kwatanta muna akwai wata sakulla ba, kenan aiki za a yi shi daidai.
A wani labarin na daban, mu sanar da kucewa kamar yadda aka gudanar da wato sallar Idi da kuma shagulgullan sallah ta layya ta shekarar bana a duk faɗin ƙasa baki ɗaya, a yankin wato karkarar Boboye, jihar Dosso, musamman ma a garin Karmazarma, an gudanar da wannan sallar Idi a cikin tsanaki. Abokiyar aikinmu Maimuna Sumana ta aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
To.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Haka zalika mai sauraro, na san cewa wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu suna fatan ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da na Mali da na Burkina Faso ya ƙara ci gaba fiye da yadda ake da shi a yanzu haka. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ƙasashen suna samun ci gaba 100%, sai dai a halin yanzu ci gaban da suke samu ba don komai ba ne ba illa don wannan ƙungiya ta AES, domin a kodayaushe wannan ƙungiya tana matuƙar tallafawa waɗannan ƙasashe, haka zalika tana matuƙar taimaka musu a kodayaushe, domin a halin yanzu kusan ita ce ci gaban ƙasashen na AES ɗin, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu liking.